A wani gari cikin garuruka, idza aqsamu, lokacin da suka rantse, suka yi rantsuwa, la yasrimunnaha, wallahi sai sun girbe wannan amfanin gonar tasu, musbihina, da asusubahin fari, tun kafin rana ta yi mabukata su zo gonarsu, ballantana su fitar da haƙƙin Allah. Shine ma'anar musbihina, ay dakhilina waqta sabahi, suna masu shiga lokacin asubahi, za su yi sammako su girbe amfanin gonar. Wala yastafnun, ko da togaciya ba su yi ba, ma'ana ko da insha Allah ba su ce ba. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbik, sai kawai wani mai kewaye daga ɓangaren Ubangijinka ya sauka a wannan gona, wa hum na'imuna, alhali suna barci da daddare. Wato musiba ta sauka a kanta ko wata azaba ta sauka a kanta, gonar ta ƙone kurmus. Fa asbahat, sai ta wayi gari, kasariyam, kamar wani yanki na dare, wato ita gonar kenan. Fatanadau, su ko sai suka tashi da sassafe, fatanadau, suka yi kira, musbihina, da sassafe suna kiran junansu, ba su san me ya faru cikin dare ba, suna cewa da juna: anighdu ala harfikum, ku tashi ku fita da sassafe, ala harfikum, bisa ga gonarku, don ku je ku girbe amfanin gonarku, in kuntum sarimin, in har lalle kuna so ku girbe din, to yanzu ne lokaci mafi dacewa ku fita tun kafin rana ta yi, tun kafin mabukata su zo su samu ku ido. To daga nan ba.
فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Fantalaqu, sai suka tashi suka fita, wa hum yatakhafatuna, suna magana cikin sirri, shine at-takhafut, yatasarruna fi ma bainahum, suna zancen sirri a tsakaninsu, mu bi ta nan, mu bi ta can, a kar wanda ya ga mu, kila in mu bi ta nan za a ga mu, shine yatakhafatun. Allah ya dukulanna al-yawma, suna cewa lalle a yau ɗin nan kar wanda ya shigo muku, alaikum, wato cikin gonan nan taku, miskinin, cikin waɗansu mabukata, kar ku bari wani ya shigo, ni maza mu je mu sare amfanin gonar mu.
وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون.
Wa gadau, sai suka tashi da sassafe, algudu kenan, wato an yi sammako, ala harbin, bisa ga kudurinsu ko niyyarsu da suka kulla tun jiya da daddare ta girbe amfanin gona din, qadirina ay yahsabuna anfusahum dawi qudratin ala zalik, suna tsammanin za su sami ikon girbe wannan amfanin gona. Lafazin hard yana nufin alqasd, daga harada ya haridu, ay qasada yaqsidu qasdan. Waɗansu malaman suka ce alhardu shine alman'u, ma'ana suka wayi gari ala harbin, a ala niyyatihim fi man'i ma huwa mawjudun fi hadha al-ard, ma'ana bisa ga niyyar su ta hana abin da ke cikin gonar da kayan amfanin gona, shine ala harbin kenan, an gane ko? Shine wa gadau ala harbin, sai suka wayi gari bisa ga nufin su, ko ka ce wa gadau ala harbin, suka wayi gari bisa ga niyyar hanawa da suka yi, qadirina, tsammanin su suna da iko kan haka din. Suka tashi suka tafi. Da suka je gona ba su san me ya faru da dare ba, ba su san cewa ta fa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna ba. Suna zuwa, falamma ra'auha, yayin da suka ga gonar da halin da take ciki, qalu, sai suka ce inna ladallun, kai mun bata hanya, ina jin ba nan ce gonar ba, saboda sun san gonar su je sun barta, amfanin gona ya nuna, babu amin da rige sai girbi, yanzu kuma sun je sun tarar a ƙone kurmus. Asbahat kasarim, ta wayi gari kamar yanki na dare. Waɗansu suka ce asarim ma'ana a kalmasrum, ma'ana kamar gonar da tuna riga an girbe ta, ciyawar wajen ma ta bushe, dabbobi sun bi ta kai. Kaga babu yadda za su tsammanin gonar su ce daga jiya da yamma zuwa yanzu da safe haka ta faru gare ta. Inna la dallun, wannan ba gonar mu bace ba, ina jin mun bace hanya ne. Da suka sake dubawa suka ga wa suka iyaka da shi daga gabas, wa suka iyaka da shi daga yamma, kudu, arewa, sai suka gane lallai gonar su ce. Suka ce bal nahnu mahrumun, ba haka ba ne ba, ba kwata muka yi ba, nahnu mahrumun, an riga an haramta mana amfanin gonar ne. Ubangiji ta Allah ya ƙwace mana saboda mummunan nufin mu na hana talakawa haƙƙin da ya kamata a ba su.
To daga nan
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون؟ قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين. فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون. قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين. عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
Qala awsatuhum, sai mafi kirkin cikin su, awsat wato mafi adalci ko mafi kirki daga cikin su, sai ya ce da su: alam aqul lakum, shin ban faɗa muku tun farko cewa laula tusabbihun, dan me ba za ku yi tasbihi ba? Kun yi rantsuwa kun ce gobe sai mun je mun girbe amfanin gona, ko da insha Allah ma ba ku ce ba. Lokacin ko sai da na faɗa muku ku ce insha Allah mana, amma ba ku faɗa ba. To ga shi nan rashin faɗa ga abin da ya jawo. Shine ma'ana laula tusabbihuna kenan. Abin da yake nufi da tasbih shine nan ai al-istisna, faɗin insha Allah. Lokacin da mutum ya rantsa kan cewa zan yi kaza, to ya kamata ya ce insha Allah. Ba zan yi kaza ba, ya kamata ya ce insha Allah. An gane ko? Saboda dan adam ba shi ke da minti 5 masu zuwa nan gaba ba, ballantana gobe, ballantana jibi. Waɗansu malaman suka ce a abin da yake nufi laula tusabbihuna, dan me ba za ku yi tasbihi ba? Ai na faɗa muku cewa dan me ba za ku yi tasbihi ba. Abinda ko ake nufin tasbihi shine girmama Allah, sawa'un da baka ko kuma wani aiki naka da zai nuna ka girmama Ubangiji. Ai na ja hankalin ku cewa tunda wannan haƙƙi dama can mahaifin ya saba yana fitarwa, dan me ku ba za ku fitar ba? Haƙƙin talakawa ba duka ba ne ba za ku bayar. Dama na ja hankalin ku kan wannan, wato kenan ba su taru suka zama ɗaya ba. Qalu, sai suka ce subhana rabbina, sarki ya tabbatar maka ya Ubangijinmu, inna kunna zalimin, lalle mu kan mun kasance cikin waɗanda suka zalunci kawunan su sakamakon mummunan nufin mu. Fa aqbala ba'dhum ala ba'd, sai sashin su kuma ya fuskanci sashi, ya talawamuna, suna zargin juna. Wannan na cewa dama wani mu mu yi niyya ba, kai ka fara kawo wannan shawara. Suka ce da na kawo shawarar na ce dole sai an tafi, da ku ce kar a je mana. Ka sai da aka yi laifi kowa so yake ture laifin da kansa. Shine ya talawamuna, suna zargin juna. Qalu, suka ci gaba da cewa ya wailana, ya kai kanmu, inna kunna tabiyin, lalle mun kasance masu shishigi game da lamarin Ubangiji. Asa rabbuna an yubdilana khairan minha, lalle muna tsammanin Ubangijinmu ya musanya mana khairan minha, wani abu mafi alkhairi saboda wannan gona da muka rasa a sakamakon da na sanin mu, a sakamakon nadama da muka yi. Inna ila rabbina raji'un, lalle mu kan muna tsammani game da Ubangijinmu, muna sa rai, shine rajibuna, muna da ragaba, muna kwaɗayin samun rahamarsa ko musanya mana abin da yafi wanda muka rasa. Sallatin.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Kazalika al'azabu, kamar haka ne azabar Ubangiji ta'ala yake jarrabar mutane da ita, wala azabul akhirati, amma azaba da ya tanadinta a lahira ga waɗanda suka kangare ba su ji wa'azi na azabar duniya ba, akbaru, ita ce mafi girma, law kanu ya'lamuna, inda mutane suna da sani. A taƙaice ita wannan kissa ta waɗannan mutane ma'abuta gona, malaman tafsiri sun kai sun komo waɗanne mutane ne, a wani gari aka yi su, a wani zamani. Waɗanda suka ce an yi su ne a cikin ƙasar Yaman, tsakaninsu da birnin Sana'a ba nisa. Babansu dattijo ne, duk shekara idan ya noma amfanin gona zai raba kashi uku, kashi ɗaya ya ɗebi daidai amfanin buƙatar su da iyalin gidansa na shekara, kashi ɗaya ya ware a matsayin iri wanda zai shuka shekara mai zuwa, kashin da ya rage kuma shi kenan sai ya raba wa talakawa. Ashe su ƴaƴansa ba sa son wanda aikin alkhairi da mahaifinsu ke yi. Shi kenan da Allah ya karɓi rayuwarsa, da suka zo sai suka ce su ba za su yi wannan ba.
Da haka ana yi gobe za a yi girbi, talakawa duk suna murna, gobe za mu je ranar girbin gonar gidan su wane, za mu dace da kaza. Sai suka yi wannan rantsuwa din bisa ga cewa da sassafe za su je su nome amfanin gonar, ba za su bai kowa ba, su sun gaji da abin da mahaifinsu ke yi, suna ganin kamar ya tauye su. To shine sai Ubangiji ta Allah jarrabe su da wannan abin. To amma a nassi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce, babu wani abu da ya inganta daga bakin manzon Allah wajen fayyace mutanen cewa ga zamanin da aka yi su kuma ga garin da suke zaune. Duk dai lalibai ne malamai ke yi cikin duhu cewa an yi su a ƙasar Yaman ko kuma an yi su bayan shuɗewar Annabi Isa, bayan Allah ya ɗauki Annabi Isa, ko kuma an yi su kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam. Amma riwaya ta tacciya daga manzon Allah da ke fayyace ɗaya daga cikin waɗannan zantukan babu ita. Ina ba ta an fahimta. To yadda na sha faɗa muku a baya shine kissoshi na Alqur'ani mai girma, babban abin da yasa ake kawo shi shine wa'azantarwa da faɗakarwa, ba wai a kosar da buƙatar ka ba ta yin wasan labari. Ina son in gane wane baban wane, dan gidan su wane, mai gida a unguwa kaza, daidai gari kaza. Ba wannan ne Qur'ani ya fi gudana da babban abin da Qur'ani ya fi kawowa shine mawdu'ul ibra, wurin da zai ja hankali, wurin da zai wa'azi. Shi yasa ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, ma kana hadithan yuftara walakin tasdiq alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wato shi Alqur'ani mai girma da ya kawo kissoshi, ya kawo su ne don su zanto ibra, an gane ko, wa'azantarwa, don ɗaukar izina, ba wai don tantance sunayen mutane ba. Shi yasa yanzu idan matambayi ya tambaye ka, Alqur'ani ya kawo labarin Fir'auna, ya kawo labarin babban wazirin sa Hamana, to shi wannan Hamanan mecece kabilarsa? Farin fata ne, bakin fata ne? Shi da Fir'auna wa fi girman jiki? Kuma gidansa a yammacin gidan Fir'auna yake ko gabas yake da gidan Fir'auna? Haka duka waɗannan tafasil din babu su cikin Qur'ani, ba kuma za ka same su cikin hadisi ba. Ina fata an fahimta. Kuma an yi maganar cewa lokacin da aka zo ana takarar wane ne zai karɓi renan Nana Maryamu bintu Imrana, ɗaliban babanta sun yi takara, suka jefa alƙalumma, izulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam, wato suka jefa alƙalumma su cikin teku. To wannan alƙalumman na menene? Na gamba ne? A'a, na kara ne? A'a, na karaka ne? A'a, na menene? Da me ake alƙalumman? Biro ne irin namu ko fensir ne? Kaga babu wata aya ko hadisin manzon Allah da zai fayyace maka sinadarin da aka yi alƙalamin da shi. Dan a wannan lokacin ba so ake a kosar da buƙatar ka ta sanin wani irin alƙalami ne, sannan bulo ne ko ja ne ko menene, ba wannan ce buƙatar ba. An dai takara dan kowa na son ya karɓi renanta dan girman malamin su. Ƙarshe ta fito a cikin rabon Annabi Zakariya alaihi salam, ya kasance shi ya karɓi renanta. Ina da an fahimta. To da haka inna balawnahum kama balawna ashabal janna, lalle mun jarrabi su mutanen Makka kamar yadda muka jarrabi ma'abota wancan gona. Kar ka tsaya ka ɓata kanka lokacin wata gona ce, a wani gari suke, a wani lokaci aka yi su, kafin ko bayan zamanin Annabi Isa. Babu wata aya da ta fayyace hakan, babu wani hadisi cikin hadisan manzon Allah da ya fayyace haka. Galibi duk abin da zaka samu Isra'iliyat ne, ma anzala Allah biha min sultan, wanda sai wani ya kai minti 20, minti 30 yana koro labarin sa cikin tafsiri wanda ba su da alaka da tafsiri ko ta kusa ko ta nesa. A kawo waɗansu tafasil waɗanda ba su ne manufar kawo kissoshi na Alƙur'ani. Ina fata fahimta. Manufar kawo kissoshi na Alƙur'ani mai girma shine wurin da ya shafi wa'azi. Yanzu wannan abin da ya kamata mu ɗauka na wa'azi a ciki, a ce lokacin da mahaifin mutum yake ayyuka na alkhairi, kada bayan mutuwar mahaifinka ka ga kai ba za ka yi ba, ka fasa, bayan ko Allah ya baka halin zaka iya yin in kana so. Domin idan ka fasa din, sai Ubangiji da Allah jarrabe ka da babu, irin yadda ya jarrabe wadancan mutanen da babu. Kuma wannan fasawar ko a sakamakon da za a kama mutum da azaba, azabar da za a yi masa a nan gidan duniya, idan ya ji ya gyara, shikenan sai abin ya takaito a nan gurin. Amma idan ya ci gaba akan mummunan nufinsa, wala azabul akhirati akbaru law kanu ya'lamuna. Ina fatan kun fahimta. To sai aya ta gaba.
إن المتقين عند ربهم جنات النعيم. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
إن لكم فيه لما تخيرون.
Ubangiji ce innal muttaqina, lalle zai tabbata ga masu takawa, inda rabbihim, a wurin ubangijin su, jannatin na'im, aljanna ta ni'ima. Allah sa mu cikin su. Wannan zai tabbata ne ga masu takawa, su ne masu taka tsantsan a cikin maganganun su ko ayyukan su. In za su yi magana, za su ga wace magana ce ta dace da yardar Ubangiji, wace magana ce kuma za ta jawo musu fushin Allah dan su nisance ta. Haka in za su yi aiki, za su ga wani aiki ne ya dace da yardar Ubangiji ko izininsa, wani aiki ne bai dace ba dan su nisance shi. Wannan shine hakikatu takawa. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatin na'im. Sallati afa naj'alul muslimina kal mujrimin? Shin zai yiwu mu sanya hukuncin musulmai daidai da hukuncin kafirai? Mu sanya sakamakon da za a wa musulmi a lahira ya zanto daidai da hukuncin sakamako na kafirai? Zai yi haka? Malakum, mai ke gare ku, ko masu irin wannan tunani, kaifa tahkumun, ta yaya kuke hukunta haka a cikin zukatanku? Ai ba zai yi ba. Am naj'al allazina amanu wa amilus salihat kal mufsidina fil ardi am naj'al al muttaqina kal fujjar? Shin zai iya yiwa mu mayar da waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari wato kamar waɗanda suka kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala? Shin zai iya yiwa mu mayar da masu takawa daidai da fajiran mutane ta fuskar sakamakon ranar tashin kiyama? Wato wannan aya kamar mayar da martani ne ga kafiran Makan da suke ganin Allah ya ba su dukiya, ya ba su ƴaƴa, ya ba su kwanciyar hankali. Sai suke faɗa mummunai, yadda kun ga mu a nan mun fi ku, to haka a can ma mun fi ku. Sai Ubangiji ke mayar musu da martani, ba haka ba ne ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin, ma lakum kayfa tahkumun? Am lakum kitabun, shin ko kuna da wani littafi a hannunku, fihi tadrusuna, wanda a cikin sa kuke karanto wannan bayani? Kuna da wani littafi da Allah ya saukar ya ba ku cewa yadda aka ba ku dukiya, aka ba ku ƴaƴa da kwanciyar hankali a nan gurin, ko a lahira ma haka za a yi muku, duk da ku yi imani ba, duk da kun kafirce? Inna lakum fihi lama takhayyarun. Tsammanin ku kamar yadda idan akwai littafi da kuke karantawa, shin kuna tsammanin lakum fihi, a cikin aljanna kuna da lama takhayyarun, duk abin da kuka zaba? Ba zai yiwu ba, ba haka ba ne ba. Lafazin inna lakum fihi lama takhayyarun yana da alaka da kitabun fihi tadrusun, ay tadrusuna inna lakum fihi lama takhayyaruna. Shin akwai littafin da a cikin sa kuke karanta cewa za a ba ku abin da kuka zaɓa gobe kiyama? Kuna fata an fahimta. To idan mun ɗauke shi a haka, wanda kan a haka din shine yake dacewa ɗauke shi, wato sai mai tambaya yayi tambaya, in dai tadrusuna fi'ili ne wanda yake inna lakum yana matsayin maf'ulan bihi mansub, to jumla wanda yake ba su zanto matsayin maf'ulan bihi mansub hamzatuha maftuhatun da'iman. Ya kamata alhamza ta zanto maftuha ce, da sai a ce fihi tadrusuna anna lakum fihi lama takayyaruna. Amma me yasa alhamzarsa a madadin ai mata fataha sai ake mata wasalin kasa? Suka ce saboda lamun din da ta zo ta shiga cikin khabar lama, inna lakum fihi lama taqayyaruna. Ya halatta cikin larabci ka ce alimtu annaka aqilun, kaga annaka kai fatahin alhamza. Ya halatta kuma ka zo ka ce daga baya, ko in ce dole ne in ka kawo lamun ta shiga cikin khabar ka ce alimtu innaka la'aqilun, saboda la ɗin nan sai wasalin alhamza ya tashi daga fataha ya koma me? Ya koma kasra. Ina fatan kun fahimta. Wato nan gurin da za a cire lamun a ce inna lakum fihi tadrusun, da sai a ce anna kenan. Am lakum kitabun fihi tadrusuna anna lakum fihi ma takhayyarun, babu lamun kenan. A batun da akwai lamun, tadrusuna inna lakum fihi lama takhayyaruna. Ina fatan kun fahimta. To sai aya ta gaba, sai Allah ya
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. سلهم أيهم بذلك زعيم.
Am lakum aymanun alaina, ko kuma kuna da waɗansu alƙawarin muka a kanmu da muka ɗaukan muku, muka yi muku su, in ji Allah. Ayman a nan ba rantsuwa ake nufi ba, ana nufin alƙawari.
Saboda akwai alaka ko kusanci da juna tsakanin rantsuwa da alkawari, sai ka sai a kawo lafazin da rantsuwa yake nufi amma na nufin alkawari. Shin akwai waɗansu alkawarin da kuka bi mu bashin su wanda mun yi muku su balighatun masu ƙarfi ila yawmil qiyama, ya zuwa ranar tashin kiyama ne ranar biyan ku wannan alkawarin cewa za mu ba ku ƴaƴa irin da muka ba ku a nan, za mu ba ku kwanciyar hankali irin yadda muka ba ku a nan, za mu ba ku yalwatan dukiya irin yadda muka ba ku a nan. Akwai wannan alkawarin tsakanin mu da ku? Allah ke tambaye su kenan. An gane ko? Inna lakum lama tahkumun. Inda akwai wannan alkawali to lalle da abin da kuke hukuntawa naku ne, sai ku faɗa abin da kuka ga dama. Inda akwai wannan alkawalin. Allah ke salhum, tambaye su kai wannan annabi mai girma, ayyuhum bi zalika za'im, cikin su wane ne zai ba da garanti ko tabbas na faruwar ɗaya daga cikin al'amuran da aka tambaya a baya da sigar alamar tambaya? Ina ba an fahimta. Shin akwai littafin da kuka karanta wanda a ciki aka ce za a ba ku dukiya da yaya a lahira irin yadda aka ba ku a nan? Waye zai ba da garanti a cikin ku cewa akwai? Kaga babu. Shin akwai tabbas da alkawali da muka ɗaukar muku cewa za mu cika muku wannan alkawarin ranar tashin kiyama? Cikin ku waye zai ba da wannan garanti din cewa Allah ya yi wannan alkawarin? Babu. Salhum, tambaye su a nan duniya ka ji, ayyuhum bi zalika za'iyyan, cikin su wane ne zai ba da tabbas na cewa akwai ɗaya daga cikin ababen da aka ambata a baya? Za'iyyan ana nufin dami, wane ne zai zama ya ba da lamuni, ya ba da tabbas na faruwar ɗaya daga cikin ababen da aka tambaya da siga ta alamar tambaya a baya? Ina fata kuna fahimta. Sai Allah
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
Am lahum shuraka'u, shin ko suna da waɗansu abokanan tarayya waɗanda suka sanya su kishiyoyi ga Allah, waɗanda suke tsammanin za su yi musu rahama yadda Allah ke rahama, za su ji kansu yadda Allah ke jin kai? In har akwai su, bal ya'tu bi shuraka'i, to su kawo abokanan tarayya ta su a gani a filin kiyama, in kanu sadiki na inda gaske ne. Ma'ana babu wanda zai zama Allah abokin tarayya kuwa, kamar yadda a nan gidan duniya bai cancanta a sa masa kishiya ba, a ranar tashin kiyama ba wanda zai zama wa Allah kishiya. Dan Allah zai tara mutane gaba ɗaya ya ce da su limanil mulku yawm, ba da iya ba da amsa, kowa ya ce lillahi alwahid alqahhar, ga Allah shi kadai wanda yake mai rinjaye. Al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma inna Allah sari'ul hisab. A yau kowace rai za a yi mata sakamako ne gwargwadon irin aikin da ta yi tun a duniya. A yau babu zalunci. Inna Allah sari'ul hisab, lalle Ubangiji mai gaggawar hisabi ne. Shine falyatu bi shirka'ihim, inda gaske ne suna da waɗansu kishiyoyi da suka sanya ma Allah, suna tsammanin za su amfani su, to su kawo su in kanu sadiki na inda gaske suke yi. Yawma yukshafu an saqin, tunatar da su ranar da za a yaye kauri, wa yud'auna ila sujudi, a kiraye su zuwa ga sujada, fala yastati'una, ba za su sami ikon yi ba. Khashi'atan absaruhum, gannansu sun sassauta su, kowa ya sadda kai kasa, baya iya daga kai yayi magana. Tarhaquhum zilla, kaskanci ya lulluɓe su ta ko ina. Wa qad kanu yud'auna ila sujud, alhalin sun kasance a duniya ana kiran su zuwa ga yiwa Allah sujada, wa hum salimuna, suna lafiya kalau suka ki. To za a zo yau a lahira a kiraye su, ku zo ku yi sujada guda ɗaya ku shiga aljanna, duk an yafe kafircin da kuka yi. Ba za su iya yi ba. Sai sun tafi kamar za su yi, manzon Allah ce sai su samu gadon bayan su kamar an sa robi, ba za su iya tankwarawa ba. Mutum ya yi a ce a gidan duniya kuna da lafiya ta yadda inda kun ga dama da kun yi kun ki, yanzu ga shi ku zo ku shiga ɗaya ku shiga aljanna, ba za su samu wannan dama. Sai mai yau mai kusa ko an sake ranar tashin kiyama kenan. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari cewa wannan rana da ake kira yawma yukshafu an saq, saq yana nufin kauri. Waɗansu malamai na ƙoƙarin su kaitar da ma'anarsa cewa abin da ake nufi da ranar da za a yaye kauri ana nufin ranar wahala.
Wato kaga tayi ne kenan, ranar wahala, domin daɗi ne ke sa mutum ya yaye ƙaurinsa ko kuma wahala? Wahala. Sai suka ce kinaya ce Ubangiji ta ala ke yi dangane da wahalar da ke cikin kiyama, ranar da sai mutum ya tattare kafar wandansa ke. An bayyana ko ga ko ba daɗi ne ke sa ai haka ba, wahala ce. To amma hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai yaye kauri a wannan rana, dukkan mummune su gaishi, su je su faɗi su yi masa sujada, shi Allah ɗin ya ba su dama su shiga aljanna. Kafirai da munafukai irin wanda a nan gidan duniya an yi su yi bautar Allah sun ki, da sun gama mummune sun yi sujada sun rabu da aljanna, sai a ce kuma ku je ku sun ga ku shiga, sai su taho sai su yi shi su tankwala, sai su ka tankwala gaba ɗaya, wato ainihin gadon bayan sai ya kasance ya sandare, kai ka ce an zuba rodi ne da dashin gaba ɗaya sai da mutum ba zai iya tankwala. To kaga a nan gidan duniya ne mutum ya kamata ya amfani da lokacinsa, domin duk abin da a nan gidan duniya aka ce zo ka yi, kana da ikon yi ka ki, to a ranar tashin kiyama sai ka goraci a baka dama ka yi, ko da an ce yi din kuwa ba za ka yi ba, saboda can ba gidan bauta ba ne, nan ne gidan bauta, can gidan sakamako ne. Nan ne ranar noma din, a can kuma sai dai a yi girbi abin da aka riga aka noma, ba can ne kuma za ka yi noma ka yi girbi lokaci guda ba zai yi ba. Ina fata an fahimta. To saboda haka abin da dai waɗannan ayoyi suke nunawa, ranar tashin kiyama rana ce babbar rana wanda ya kamata mutum ya yi mata tanadin ta tun daga nan gidan duniya. Kuma wancan hadisi na cikin Sahih Bukhari ingantacce ne, Imam Bukhari ya kawo shi a cikin kitabut tafsir daidai fassara wannan aya, dan da shi malaman hadisi da dama sun kawo shi. Abin da kawai nake so in faɗakar, dukkan abin da aka faɗa cikin Alqur'ani ko hadisi wanda ya shafi sifar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, abin da ake so kai mummuni ka gaskata Allah cikin abin da ya faɗa, ka gaskata manzon Allah cikin abin da ya faɗa. Amma bayanin yaya hakikanin wannan siffa take, Allah bai ɗora ma nauyin wannan bayanin ba. Amma ka fassara ayar Qur'ani yadda ta zo, ka fassara hadisin manzon Allah yadda ya zo, ba tare da kautar da ma'anarsa ba, wannan shine abin da ya zama wajibi a kanka. Ina fata an fahimta. A zuciyarka ka kudurce cewa duk abin da Allah ya jingina ma kansa na ji ko gani ko rayuwa ko ilimi ko kudura ko irada ko hannu ko ido ko dukkan abin da ya jingina ma kansa, to wannan abin lalle yana da shi, amma nashin ya sha bamban da na halittunsa, don shi ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ina fata an fahimta. Kamar yadda na buga mana misali ne a baya, abin da yake mana wahala ne idan aka ce hannu, mu ce Ubangiji ta'ala na da hannu, bayan ko ya tabbatar cikin Alqur'ani, ko a ce kafa, ko a ce kaza, ko a ce kaza. Amma baya mana wahala fa mu yadda idan an ce rayayye, mu ce eh, Ubangiji rayayye ne, amma mun ta mu ma rayayyu ne. Idan aka ce ilimi, mu ce eh, Ubangiji ta'ala yana da ilimi, amma manta a cikin akwai malamai, muna da malamai masu ilimi. Idan an ce kudura, mu ce eh, Ubangiji ta'ala yana da kudura. Mun manta a cikin mu dan adam shi ma yana da kudura irin tasa. Da ji da gani duk mun yadda Allah yana ji yana gani, amma mun manta kuma a cikin halitta ma dan adam yana ji kuma yana gani. Kaga idan mutum bai yi tambaye ka da jin Allah da jin dan adam iri ɗaya ne, sai ka ce me ba iri ɗaya ba ne, dan shi ta'ala laysa kamithlihi shay. Jin sa ya sha bamban da dan adam, haka ganin sa, haka rayuwarsa, haka ilimin sa, haka dukkan abin da ya jingina ma kansa da sufofi. Ina fata an fahimta. Don haka Imam Malik ibn Anas ya koya daga wajen malaminsa Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, wanda ke kira Rabi'atul Ra'ayi, dangane da aka tambaye shi al-istiwa, yaya istiwa yake, a ce al-istiwa ma'lum wal kayf majhul wal iman bihi wajib wa su'alu anhu bid'ah. To wannan ka'ida da ya bayar ba wai tana takaituwa ba ne akan istiwa'i kadai. Yadda ya halatta ka maimaita wannan magana da Imam Malik ya faɗa dangane da istiwa'in Allah alal arsh, to haka kuma za ka faɗa a cikin duk abin da ya shafi sufofin Allah. Idan wani tambaye ka Allah ta'ala ya sama'u kaifa sam'u Allah, sai ka ce as-sam'u ma'lum wal kayf majhul wal iman bihi wajib was su'alu anhu. Kaifa hayatullah, ka ce Allah rayayye ne, gashi dan adam ma rayayye ne, sai ka ce hayatullah ta'ala al haya ma'lum wal kayf majhul wa su'alu anhu wal iman bihi wajib. Haka dukkan abin da ya shafi sifar Allah, wannan ka'idar za ka dora ta kai. Kar ka ɗauka waccan kawai za ka yi amfani da ita ne a babin ne Istiwa'i ba babu istiwa'i kada take amfani ba, za ta shiga da cikin kowane babi inda babu tauhid al-asma'i was sifat. An fahimta ko? Khashi'atan absaruhum tarhaquhum billah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Sallati.
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين.
Ubangiji ce fazarni, ƙyale ni, wa man yukazzibu bi hadha alhadith, ne da wanda yake karyata wannan magana, ita ce Alqur'ani mai girma. Ƙyale ni da su, dukkan wanda yake ganin abin da zai ɗauka shine karyata Alqur'ani mai girma, karyata wahayin da Allah ya turo manzon Allah da shi, ƙyale ni da shi, inji Allah. Sanastadrijuhum, da sannu zan kama su a hankali, min haythu la ya'lamuna, ta inda ba sa tsammani. Abin da ake kira da al-istidraj a cikin Larabci shine akhdhul insani ala ghafla, ala hini ghaflatin, wato a kama dan adam lokacin da yake gafale, baya tsammani. An gane ko? To shine kama mutum an yi masa istidraji kenan. Mutum ya saba ma Ubangiji yau, yayi izgili ga addinin musulunci, jira yake wata musiba ta sauka yau, sai bata sauka ba, sai Allah ya ƙyale shi. Tun yana yaro cikin shekaru 25 yake barna, dan shekara 30 yana barna, sai Ubangiji ya ƙyale shi, bai tashi kama shi ba sai da ya kai shekara 70 a duniya. Istidraji kenan. Allah ya kama dan adam ta inda baya tsammani. Shine sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, da sannu za mu kama su ta inda ba sa zato. Wa umli lahum, Allah ce ina musu jinkiri ne kadai, inna kaydi matin, lallai dabara ta mai ƙarfi ce matuƙa.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am tas'aluhum, shin ko kana tambayar su ne kai wannan annabi, ajran, wani lada, ka sa musu wani albashi ne dangane da isar musu da saƙon addinin musulunci da kake? Shin ka nemi wani lada su biya ka wa'azin da kake musu? Fa hum min maghramin, balle su ce saboda wannan abin da ake tambaya na lada din, musqaluna, su ababan nauyayawa ne, an ɗora musu nauyin da ba za su iya gaya ba, da haka suka ƙi imani. Am indahum al-ghaibu, shin ko kuma suna da wata masaniya ta gaibu a wajen su cewa ko da sun kafirce ba komai? Fa hum yaktubuna, da haka suke rubuta gaibun da suka sani din dan su yi wa na bayan su wasiya, ta yadda ba sai sun karɓi saƙon da kai kake faɗa musu ba. Ko kuma fa hum yaktubuna, wato suna dogaro da wannan gaibun da ake rubutawa ta yadda ba sai sun imani da kai ba. Ina ba za mu fahimta. Sallatin.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
Allah sai da manzon sallallahu alaihi wasallam: fasbir, kai haƙuri, bi hukumi rabbika, da hukuncin Ubangijinka. Ma'ana Ubangiji ne ya zartas za ka yi wa'azi, Ubangiji ne kuma ya zartas tare da hikima koyayya ta shi cewa za a faɗa maka bukakin maganganu idan ka yi wa'azi. Za ka ji ba daɗi ba daga wurin yan adawa, daga wurin yan hamayya. Wala takun ka sahibil huti, kar ka kasance kamar ma'abucin kifi, shine Annabi Yunus ibn Matta, iznada, lokacin da ya kira, wa huwa makzum, yana cikin damuwa da bakin ciki. Ma'ana lokacin da yayi hijira ya bar garinsa ba tare da izinin Ubangiji ba, ya isar wa mutane addinin musulunci suka giji, ya yi wa'azi sun giji, sun yi hijira ba tare da Allah ya umarce shi yi hijira ba. Karshe dai kifi ya haɗe shi, kamar da muka karanta in kuma ta ba a baya cikin suratu Safa da cikin suratu kaza da cikin suratu kaza. Lokacin da kifi ya haɗe shi, fanada fi zulumati, sai ya kira da babban murya lokacin yana cikin duhu bayan duhu, ga duhu na cikin kifi, ga duhu na cikin teku, ga shi kuma a tekun ma sai kifin ya je ƙarshen ƙasa ya zauna. Kaga zulumat kenan.
Sai kira da babban murya, Allah ilaha illa anta subhanak, lalle ya Allah na tabbatar babu abin bauta bisa ga cancanta sai kai, kuma tsarki ya tabbatar maka, inni kuntu min adh-dhalimin, ni kam ina cikin azzalimai, na zalunci kawuna, ma'ana na yi abin da baka sa ni ba, na yi hijira kafin in samu izini daga gare ka ya Ubangiji. Wannan kalma ta ce sai ta ɗauki ma'anar nadamar abin da yayi da kuma da na sani, yana kuma neman Ubangiji ya fitar da shi daga cikin wannan kangi da ya samu kansa. Sai da Allah ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Sai muka ansa masa kiran da yi, wa najjaynahu min al-gham, muka tsamar da shi daga cikin damuwa. Damuwar ita nan da Allah ce wa huwa makzum, yayi kira lokacin yana cikin damuwa. Wa kadhalika, kamar haka ne kuma nunjil mu'minin, wato ainihin muke tsamar da dukkan waɗanda suka yi imani daga cikin halin damuwa in sun samu kansu a ciki, matukar sun koma ga Allah, matukar sun kiraye shi. To shine cikin suratul Safat ya ce falala annahu kana min al-musabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Ba dan shi Annabi Yunus alaihi salam ya kasance cikin masu tasbihi ba, da ya zauna a cikin cikin kifin nan har ya zuwa ranar da za a tashi kiyama. To amma tasbihin da yayi da komawa ga Allah, sai Ubangiji ta'ala ya fitar da shi daga ciki. Sai kifi ya fito daga cikin teku, sai ya je gaba, sai ya yi amansa, fa nabadnahu bil ara'i fa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun fa amanu فمتعناهم إلى حين فاستفتهم على ربك البنات ولهم البنون. Ubangiji ta'ala ce sai muka sa kifi ya ɗauke shi ya je amayar da shi a gefen teku. Da ya amansa ya ajiye shi kenan, ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, sai aka tsirar masa da wato ainihin a tsiro daga cikin kasa min yaqtin na duma. Waɗansu suka ce bitih kenan, wato ainihin kankana. Waɗansu suka ce kabewa, suka fassara ta da kabewa, yaqtin ma'ana dai bitih kenan kankana. Da ita ya rinka ci dan lokacin baya da ƙarfi, har jikinsa ya dawo ya samu ƙwarin jikinsa. Da ƙarshe Allah ya sake turo shi kuma zuwa ga waɗannan mutanen garin, yace ko ma dai ka sake kiran su zuwa ga musulunci. Ba rashin haƙuri ne yasa ya fita kabar garin ba, ko ma sai ka yi haƙuri. Wa arsalnahu ila mi'ati alfin, sai muka sake tura shi zuwa ga mutanen da yawan ya kai 100,000, aw yazidun, aw ɗin nan bi ma'ana wa yaziduna, sun karu ma akan 100,000 population din mutanen garin. Ya kira su fa amanu, dukkanin su suka yi imani. Allah ya kuma ta'alahum ila fi. To annan shi da Allah ke cewa da manzon sallallahu alaihi wasallam, fasbir li hukm rabbik, kai hukunci, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Duk maganar da za a faɗa maka, da zagin ka da za a yi, da komai a tafarkin wa'azi, karka damu. La takun ka sajil huti, karka zaman to kamar Annabi Yunus da ya kasa haƙuri, yayi kira kafin a ciki. Izna da tuna labarin sa lokacin da ya kira da babban murya, wa huwa makdum, lokacin yana cikin damuwa, yana cikin bakin ciki. Laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, ba dan ni'imar ubangijinsa ta riske shi ba, lanubiza bil ara'i, da lokacin da za a samu a yi jifa da shi a gabar teku, al'ara kenan, da za a yi jifa da shi a gabar teku ne, wa huwa mazmum, yana abin zargi. Amma sai kasance ba a yi jifa da shi yana abin zargi ba, an sa da kifi ya amayar da shi, ba wai yana abin zargi ba, yana wanda Allah ya yafe wa abin da yi, yana wanda Allah ya karɓi uzurinsa, yana wanda ya cancanta a sake turo shi karo na biyu. Ina fatan kun fahimta. Fajtabahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya zaɓe shi, faja'alahu, ya sanya shi min as-salihin, cikin salihan bayi. Abinda ake nufi da salihin anan, kamar da na faɗa mana baya, al-anbiya, wato annabawa ke. An gane ko? Sallatu.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
Suka ce in ɗin nan, wato nunin ɗin nan mukaffafatun min as-sakila, asalin zance wa innahu, lalle tabbas, yakadu alladhina kafaru, kafirai saura kiris, la yuzliqunaka, da su zamar da kai, bi absarihim, da halalar da suke maka ta ganin ido, yadda suke jin haushin ka idan ka wuce, kai ka ce da kaifin idan su ma kawai in sun kalle ka zaka tuntube ka faɗi. Lamma sami'u zikra, lokacin da suka saurari Qur'ani kana karanta shi, mutane na fahimta, su kuma takaici da damuwa na damun su.
Kana janye musu mabiya kenan, saboda su sun kafa tutar kafirci, sun ɗora mutane a kai, kai ka zo da tutar tauhidi kana kiran mutane a kai. To wannan kuwa kai kana kaɗa naka ƙararrawa, kana kaɗa nasu, tunda kai azzikr ne allazi yuzakkiru Allahu bihi alqulub, ka zo da zikiri ne wanda da shi Allah ke tunatar da zukata. Lalle da tabi'atul hal zaka same su, zaka samu mutane suna ansa kiran ka sama da ake ansa kiran su. To duk lokacin da manzon Allah ya wuce, saboda jin haushin sa, kai ka ce da kai sun da kaɗai za su iya sa ya faɗi ya tuntuɓe. Lamma sami'u dhikra wa yaquluna, suna masu cewa innahu la majnun, ai shi manzon Allah din ma mahaukaci ne. Sun faɗi haka dan su aibata shi a idan mutane, dan kar mutane su yi da maganarsa. Wa ma huwa, Allah ce abin da muka aiko da shi ko ba komai ba ne ba illa zikrun, face tunatarwa ne bil alamin ga dukkan halittu, wato shi alqur'ani mai girma. Karkashin wannan aya ta wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim, galibin waɗansu malaman tafsiri sukan kawo hadisin da Imam Muslim ya rawaito dan alaka da ayar, hadisin da yake magana akan al'ainu, wato kallon baka, wanda manzon Allah sai yake cewa al'ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadara la sabaqathu al-ayn. Wato lalle kambin baka gaske ne, inda a ce akwai abin da zai riga kaddara aukuwa, in har da akwai wannan abin to da kambin baka ne. Ina fata an fahimta. To kambin baka ko kamar da na sha faɗa muku a baya, kuma zan sake maimaitawa a yau, halitta ne Ubangiji ke halittar mutum da shi. Wani akan harshensa idan ya ga abu ya yaba, sai abin da ya yaba din wata illa ta same shi. Wani akan idansa in ya kalli wani abu kallo na ban mamaki, abin ya burge shi ya ba shi sha'awa, sai wannan abin da ya kalla ya cutu sakamakon kalla, amma ba da niyya ba, ba tare da ya so ba, haka yi nufi ba, shi ma bai san yana da wannan ba wani lokacin sai yan abin ya faru gani. Haka Allah ya halicce shi. To shine abin da ake kira al'ainu a cikin Musa. An fahimta ku? Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sahal ibn Hunayf. Manzon Allah ya yi tafiya shi da waɗansu sahabbai, shi Sahal ibn Hunayf sai je kwaɓe, an yada zango a wani wuri, je kwaɓe yana yin wanka, sai wani sahabi ya gan shi, sai ya ga fatar bayansa, sai ki cewa kai, tun da Allah ya yi ni ban taɓa ganin kyakkyawar fata irin ta wannan bawan Allah ba. Allah ya ba shi kyakkyawar fata. Nan take sai Sahal bin Hunayf ya faɗi a sume, ko kansu baya iya ɗagawa, baya iya motsa jikinsa. Sahabbai suka garzaya suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka faɗa masa abin da ya faru. Manzon Allah ya ce akwai abin da ya faru, akwai wanda ya gaishe ya ce wani abu? Suka ce eh, wani ya gaishe ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Manzon Allah ya ce alama yaqtulu ahadukum akahu, dan me ɗayan ku zai kashe dan uwansa? Yace manzon Allah ni ba kashe shi ne ne ba, ni dai kawai na gan shi nace na ga kyakkyawar fata a jikinsa. Yace halla barakta, ina ma ka ce Allah sa maka albarka, ina ma ka ce tubarkalla da ake faɗa a wasu, ina ma ka ce tubarkalla Allah sanya alheri, kai ya mana da kyau kyau ba da jiki, kai Allah ya sanya albarka, gaskiya garken awakin wani kan sun bunƙasa, kai Allah sanya albarka, garken shanun wani har sun kai 100, kai Allah sanya albarka, wani ya sai mota mai kyau, kai Allah sanya albarka, gidan wani kan da ya gina kan titi kaza mai kyau ne. To wannan Allah ya sanya albarka din da kace ko da kana da kambin baka din, sai ta hana abin da kai ba din cutuwa. Shine ma'anar halla barakta, ina ma kace barakallahu laka. Shi yasa ba a son yawan baki. An bayyana ko? Da zarar mutum ya kalle ka ko da ado kai kace kai gaskiya wannan tufafin da maka je, sai kace to sai Allah sanya albarka. Dan baka sani da ko da kallon baka ko ba ya suka ga gaba da Abubakar ya saba ta hanyar zuwa makaranta. Sai ka ce Allah, sai Allah sanya albarka, sai ce Allah sanya albarka. Kuma wannan shine ladabin da musulunci ya koya mana. Duk abin da ka gani jikin dan uwanka ya burge ka, bayan ka faɗa abin sai ka ce Allah sa maka albarka. Kai wani Allah san barka, gaskiya abin kaza yayi kyau, gidanka yayi kyau, Allah sanya albarka, abu kaza yayi kyau, Allah sanya albarka. Mace ko namiji kowa zai faɗa haka. Sai manzo Allah ya ce lokacin da ka gan shi ina ma ka ce haka, to amma kaddara ta riga ba ta yi riga ya faɗa ba, dan haka yanzu ga sal a kwance. Sai manzo Allah ya ɗebo masa ruwa, aka ɗebo ruwa aka ba mutumin, ya ce ya wanke hannayensa, ya wanke hannayensa, ya wanke murfaqain ɗinsa, gwiwoyin hannu, sannan ya wanke fuskarsa, sannan ya wanke kafafunsa, sannan kuma ya wanke gwiwoyinsa, duk aka fara ruwa ba tare da ya zube ba. To sai manzo Allah ce a yayyafa wannan sahabi. Sai aka yayyafa masa tun daga kansa har gadon bayansa, shikenan sai tashi.
To wannan kuma shine magani kenan na kambun baka. Ko da yanzu wani ya kalle kai ce kai wani ya burge ne ya faɗi ya suma, to sai mu tsare shi, mu tsare ya alwala. Waɗansu malamai suka ce alwala za mu ce, waɗansu suka ce a'a, waɗannan gaban da aka ce su za mu ce ya wanke, sai mu ɗebo masa ruwa a wani kwano ko wani koko ko wata roba, sai a riƙe ruwan yana wanke, ya wanke nan gurin, ya wanke hannayensa, ya wanke biyoyinsa, ya wanke atrafin kadamai, wato kan in yatsunsa, sannan kuma ya wanke dakilata izari. Abinda ake kira dakilata izari, tufafinsa ko wandonsa da yasa ko rigarsa ta sa a jikinsa, sai mu yi bai bai da ita, sai mu tsoma ta cikin ruwan, sai mu matse, sai mu yayyafa a jikinsa. Ina fata mu to wannan shine at-tibbun nabawi, likitanci daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da dukkan wanda kan bin baka ya kama shi. Ina fata an fahimta. Yasa Ibnu Qayyim ma ya kawo hadisin a cikin littafin at-tibbun nabawi ne. Ina fata an fahimta. Imam al-Bukhari ma kawo shi a cikin kitabut tibb, tun ban manta ba. To da haka da wannan shine maganin kambin baka. Wato idan ka kalli abu ka yaba shi, idan ka yaba shi ka ce barakallahu fika, to ko kada kana da kambin baka abin ba zai samu ba. Kun gane ko? Amma idan baka faɗa ba to zai iya yawan cutu. Idan ya cutu kuma ga yadda za a yi maganin ku. Ina da ba mu. Sannan idan ba wannan ba mu sa ya wanke waɗannan wurare ne ya sa masa ruwan ba, to kuma za a iya masa ruƙuya.
To ka zo kenan kuma kana ka kama hanyar komawa. Lokacin da ka sauko cikin duniya ka kama hanyar komawa ila rabbika. Dan lokacin idan ka kwana a rage kwana ɗaya.
Wa anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama. Idan aka nuna ta aka karanta aka karanta, to insha Allah zai tashi kuma zai warware a hankali a hankali. Shikenan kuma shi wannan kar mu zo mu kama shi mu ce a ce kai sarkin mayu ne ba mu sani ba, a sa mutum a yi masa duka ko a sa shi a ɗaki a kunna barkono yadda ake a ƙasar Hausa, ya sake shi ka riƙe masa kurwa. A'a, kambin baka ne ba da niyya ba ne shi ba ka sani ba. Ina fata an fahimta. Amma mayu da muke kira maita, wannan kan matsafa ne, ba su da alaka da kambin baka. Domin bambanci tsakanin kambin baka da maita, mai kambin baka zai cutar da kai ba da niyya ba, maye ko da niyya zai cutar da kai. Mai kambin baka lokacin da ka cutu da yayyabe ka ɗin nan baya amfanuwa da wani abu sakamakon faɗuwa da kai, ko a ce ya haɗi kuwarka ko ya ji wani ɗanɗano a bakinsa, ba abin da yake ji, bai ma san yayi ba in ba abin ya faru ba. Amma sarkin mayu ko yana amfanuwa da wani abu. Ina ba ta fahimta. Da haka dan mu bambance tsakanin wannan, duk wanda aka ce maye ne ba, to ka sani cewa kafiri ne kenan, tunda matsafi ne, matsafi ko ba musulmi ba ne ba. An gane ko? Walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Duk mai sihiri kan zai zama abin nan ba. Kawai wani tsuntsu ya wuce a ce ya hawa tsuntsu ya faɗo, to kila ta iya wasan bin baka ne. Amma idan da niyya yayi haka da ba shi, dan da wani tsuntsun zai wuce lafiya, wani tsuntsun idan yana so nuna muku ya ga ya harare shi ya faɗo, to tsafi yake kira, matsafi ne. Ko ya kalli katangar gidanka ta zage, ko ya kalli motarka ta kama da wuta, to wannan sarkin matsafa ne. Idan ana shari'a musulunci sai a tsare shi a kira mutanen gari, shi kenan sai a kulle masa kai kowa ya huta, ko a harbe shi ko a yi masa dukkan wani abu, don saboda samuwar irin su a cikin jama'a illar su tafi illar ɗan fashi da makami su waɗannan matsafa. Ina ba dan kun fahimta. Don za ga wanda za a ce irin sarkin mayu ne, za ka ga yawanci ba sa sallah. Za ka ga mutum yana tafiya ma ana masa kirari, ya ce wai in ya sa gaban sa gaba so tafiya yake amma ba sallah ba. Ana yawan mutum kirari. Sannan kuma za ga idan ka zo ka ajiye kankana a gaban mutum, yana daga can gurin tsakanin su da ita kamar yadi 50, idan ya kalli kankanar kawai sai daga ga yana mummotsa bakinsa, sai ya gana jefar da ƙwallon kankana din. Idan aka gama ka je kan da ke ta, sai ga cewa duk ya cinye abin da ke ciki, kawai kwamsan ne ko abin nan bawanta ne a baya. Wato wannan ai lallai bai ba kan mun baka ba ne, wannan mai ta tsafi ne kawai. Dan kar ku hada shi da wancan kambin baka daban, mai ta daban. An gane ko? To shine la yuzliqunaka bi absarihim. Abin da yasa malaman hadisi ke kawo wancan hadisi, ma'ana waɗansu saboda kambin baka ɗinsu ma kallon da suke maka da sun kusa ma su saka faɗi, ka tuntsura ka faɗi. Amma Ubangiji ta ce wallahu ya tibuka, tsaron da Allah ya maka ne shi yasa duk masu kambin bakan cikin su da ma mayin in akwai mayin ba yadda suke iya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ma a yau idan kana yin irin waɗannan azkar waɗanda za su zame maka kariya Wato kana yawan karanta kula uzai, kana yawan karanta ayatul kursi, kana yawan karanta amana rasul, duk tsafin mai tsafi ba da iya da kai, kuma duk mai kan maka ba da iya da kai. Sai dai da kaji ya faɗa kar ka sai ai ba komai tunda muna azkar, ko da bai ce barakallahu ba, ai kuma zaka tunatar da shi ce Allah ya sanya albarka mana. Sawa'un mota ce kai, gida ne, a tufafi ne ka sa maka kyau, lalle ka ladabtar da mutane su samu kaɗan haka. An ban an fahimta ko? To wannan shine ƙarshen suratu Nun wal qalami ma yasturun. Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Haqqa, wanda ita ce sura ta 69 a cikin jerin surorin Alqur'ani daga sama, kuma sura ce wadda take makiya, tana ƙunshi da ayoyi 52. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar ayoyin daidai da faɗin daidai da aikata daidai. Allah ce.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Haqqa mal Haqqa wa ma adraka mal Haqqa.
Abdullah dan Abbas ce al-Haqqa ɗaya ne daga cikin sunayen ranar tashin kiyama, kamar da ake kiranta al-Haqqa, ana kiranta al-Qari'a, ana kiranta as-Sa'a, ana kiranta al-Waqi'a. To kuma lafazin al-Haqqatu da kuma kace al-Haqqatu, wato bil qaf guda biyu, da kuma al-haqqu, duk ma'anar su ɗaya ne. Wato rana ce da gaskiya ke tabbata, ita ce al-haqqatu, ranar da ke tabbatar da gaskiya. Malhaqqa, me ya sanar da kai abin da ake kira al-haqqa? Wa ma adraka malhaqqa, ma'ana me ya sanar da kai abin da ake kira al-haqqa? Al-haqqa dai ita ce ranar tashin kiyama, ranar da gaskiyar mai gaskiya za ta yi masa amfani, ƙaryar mai ƙarya kuma za ta tabar da shi. Na'am.
كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Kazzabat samudu, lalle samudawa sun karyata bil qari'a dangane da wa'adun da kuma adawa bil qari'a dangane da al qari'a, wato ɗaya da daga cikin sunayen tashin kiyama. An ce mata al qari'a li'annaha taqra'u al qulub, dan tana kwankwasa zukata, wato tana firgitar da mutane, ta sa mutane cikin razana da kaduwa, shi yasa ake kiranta al qari'a. Kamar da al haqqa saboda gaskiya na tabbatuwa a cikin ta. Duk da cewa waɗansu malamai sun fassara al-haqqa cewa ita ce shahadatu an la ilaha illallah, da'watul haqqi kenan. Kazzabat samudu, samudawa sun karyata wa adun su da adawa bil qari'a dangane da tashin kiyama. Fa amma samudu, amma samudawa fa uhliku, sai aka halakar da su bi taghiya, wato da tsawa guda ɗaya. Wato taghiya tsawa ce, amma an ambace ta da suna taghiya li'annaha taghat alal ma'hud, domin ta sha bamban da tsawa da muka taba ji ko muka sani na tsawa da muke ji al'amura masu faruwa a rayuwarmu. Duk abin da ya yi ƙara ya razanar da kai ya firgita ka, to ƙarar nan da su samudawa abin nan suka ji abin nan samudawa lokacin da aka halakar da su ta wuce ƙaran da ka taba ji. Shi yasa ake kiranta at-taghiya la'annaha tatajawazu al-hudud, daga at-tughyan ne ke tare iyaka, wato tsawon da ya wuce iyaka, tsawon da ya wuce misali, da wannan tsawon aka halakar da su, su mutanen Annabi Salihu alaihi salam, kamar yadda muka karanta a baya. Wa amma adun, amma adawa kuwa fa uhliku, su kan an halakar da su ne birihin da wata irin iska sarsarin mai tsananin ƙarfi ko kuma sarsarin mai sanyi da yawa. Suna mata fasara guda biyu. Sarsarin ka ce iska mai sanyi wanda in ta bi ta kan ma itace duk sai su bushe gaba ɗaya, ko kuma sarsarin mai kuji, iskan zaka ji ta tana kuji tana ƙara afiya, sannan ga ta da tsanani ƙwarai da gaske. An fahimta ko? Abin da ake kiranta afiya dan tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha, ma tazur min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karrami. Ba abin da zai iya mata shinge ba tare da ta tura shi, sai sa ake ce mata afiya, saboda ƙarfin ta zai sa ta ingije dukkan abin da yake a gabanta.
Kawai gidajensu ne Ubangiji ta Allah ya ƙyale a tsaye don su zanto wa'azi ga wanda zai zo bayan su. Fa asbahu la yura illa masakinuhum kazalika najzi al-qawmal mujrimin. An gane ko? To wannan iska din ita ce kuma ake kiranta addabur. Dan manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce nusurtu bis-saba wa ulikat adun bid-dabur. Yace an taimake ni, an bani agaji lokacin da mutanen Ahzab suka zo bis-saba, da iskan da ake kira as-saba. Wa uhlikat adun bid-dabur, adawa ko an halakar da su da iska din da ake kira dabur. To ita dabur tana zuwa ne a wani daidaitaccen yanayi a shekara. Akwai lokaci cikin shekara wanda a wannan dare da a wannan rana suke zama daidai wa daida, wannan 10, wannan 10, ba tare da wani ya fi wani tsawo ba. Kuna ba ta fahimta. To a irin wannan lokacin ne iska ta dabur take tasowa daga gabas ta yamma. Kuna ba ta fahimta. To da irin ta ne aka halakar da adawa. Galibi ita kuma takan zo ne lokacin da rani yayi rani, ana tsammanin ruwan sama koyaushe. Shi yasa ko su da suka ganta sai suka tsammanin girgije ne. Falamma ra'awhu aridan mustaqbil awdiyatihim qalu hadha aridun mumtiruna. Allati bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najzi al-qawma al-mujrimin. To ita saba kishi ta, ita kuma tana tasowa daga yamma ne kenan ta yi gabas. To ita ce aka turo a gazotul Ahzab wanda ta rinka tumbuke rumfuna da su Abu Sufyan suka da sauran kafirai, sai ke sama da su ta ɗauki tukunyar dafa abinci ai sama da ita sannan a kife. Sai suka ji labarin, suka gama Qur'ani ya ba su labarin adawa, sai suka ce karfa iskan da aka halakar da adawa ce ita ma ta zo mana. Sai suka kwashe kayan suka shine manzo Allah ke cewa nusiltu bisaba wa uhlikat adun bidaburi. Wato an taimake ni, aka turo iskan saba ta tarwata taron kafirai a Ahzab a ghazwatul Khandaq, amma wa uhlikat adun bidabur, adawa kuma an halakar da su da iskan da ake kira da suna da su. Ina fatan kun fahimta. Wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya, amma adawa an halakar da su da iska sarsarin mai tsananin kugi, atiya mai ƙarfin gaske, sakharaha alaihim, Allah ya aiko ta akan su sab'a layalin, dare bakwai suna bin juna, wa thamaniyata ayyamin, da kuma yini takwas suna bin juna, husuman shine suna bin juna, mutatabi'at kenan. An gane ko? To waɗansu malaman tafsirin suka ce an fara iskan ne ranar Laraba da safe, iskan ba ta tsaya ba sai ranar Laraba da yamma. Kaga an samu yini nawa? Yini takwas, dare nawa? Dare bakwai. Tabbatar da cewa Laraba ne aka soma wannan, haka malaman tafsiri suke faɗa, amma babu wani nasi daga Allah ko manzon su da yake. Allah dai ya bayar a dunkule sab'a layali wa thamaniyata ayyamin husuma, wato darare guda bakwai, yini kuma zanto guda takwas, husuman masu bin juna shine husuma. Ko kuma husuman ya zanto ai allati la khayra fiha, dare guda bakwai din, yini guda bakwai din da husuman wanda babu alkhairi a cikin su ko musu kala zarata, azaba ce kadai. To ka san cewa lalle sun sha wahala. Fatara alqawma fiha sar'a, sai kawai kaga mutanen fiha a cikin yanayin wannan iska sar'a, duk suna kwankwance matattu, shine sar'a, wato ala wazn sari. An fahimta ko? Ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, kai ka ce su a'jazu nakhlin, wato sai wace ta itacen dabino, khawiya irin itacen dabinon da suka faɗi sai wanta tugo daga cikin ƙasa, kaga ba ta da kyan gani saboda kasancewar dabino na da tsawo, to haka sai wasa kuma take idan ya faɗi sai ga yana da muni, bai da kyan gani, saboda adawa so ko mutane ne masu girman jiki, to sai suka zanto kamar haka, kamar itacen dabino. Ka annahum ajazu nakhlin khawiya kenan. Sai Allah ta
فهل ترى لهم من باقية؟ وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
Allah ce fa hal tara lahum min baqiya, shin kaga ragowar su a yau akwai ragowar adawa a ban kasa? Shin ko akwai ragowar samudawa yau a ban kasa? Babu, adawa sun kare, babu samudawa sun kare. Wannan dalili ne kan cewa dukkan wanda ya kangare ma Allah, idan Ubangiji ta Allah ya ga dama kafin kinta da bismillah ya tafi da shi, babu shi. In yasha yuhlikum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz.
In yasha yuzhibukum ayyuhan nas wa yati bi akharin wa kana Allahu ala zalika qadira. In Allah ga dama sai tafi da ku canja da su. Wa ja'a fir'aunu, daga baya fir'aunu ya zo, wa man qablahu, shi da waɗanda suke kafin sa cikin kafirai, wal mu'tafikatu, da mutanen annabi Lut, suna ake kira al mu'tafika saboda garin su ne aka daga aka kife shi. Duk garin da daga shi aka kife shi, da Allah ali hasa kula shine mu'takif, mu'tafik kai, wato wanda aka kifa shi. Wal mu'tafika, fir'auna da waɗanda suke kafin sa, wal mu'tafika da mutanen annabi Lut, duk sun zo bil khati'a, da kuskure irin nasu, wato kuskure na kafirci, kuskure na shirka. Fa asaw rasul rabbihim, sai suka saba wa manzon ubangijinsu. Kalmar rasul tana ɗaukar ma'anar manzo a wani lokaci. In ta ɗauki kalmar ma'anar manzo, ya halatta manzo ɗaya a ce masa manzo, ya halatta manzanni da yawa a ce musu manzo, a ce musu rasul, ya halatta guda biyu ma a ce musu manzo. An gane ko? Fa qula inna rasulu rabbil alamin. Inna, kaga ba su biyu ba kenan, sai suka ce rasulu. Amma a wannan inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wala tu'adhibhum. Amma lafazin rasul yana gaskatuwa akan wannan. Sannan kuma lafazin rasul wani lokacin yana nufin risala, saƙon kaɗai, ba tare da an yi magana ya zo da saƙon ba. To kaga fa asau rasul rabbihim, sun gaskata saƙon da Allah ya turo ya Ubangiji, sun saba ma saƙon da Ubangiji ya turo da shi a zamanin su ta hanyar harshen annabin zamanin su. Fa akhadhahum, Allah ce sai ya riƙe su shi Ubangiji akhdatar rabiya, ruko wanda yake za'i mai daɗuwa akan abin da ya wuce baya. Abin da ake nufi da akhdatar rabiya, wato wani ya yi sabo, an yi masa azaba, sai kuma kai daga baya ka sake yin sabo, baka ɗauki izina da azabar da aka yi wannan ba. To in za a yi azaba din, sai a yi wadda ta fi ta wancan girma. In wani na uku ya zo shi kuma ya sake yi, to sai a yi masa azabar da shi kuma ta fi na wannan biyun girma. Shine aka masa rabiya, azabar da kullum ƙara yawan ta ake yi. Saboda so yadda manzo ya zo a ban kasa, so yadda hujja ta ƙarfafa akan mutane, so yadda mutum ya ƙarfafa wa hujja, gurgudan girman hujja, gurgudan yadda girman azaba zai biyo baya. Shine fa akazahum akhzatan rabiya, sai aka riƙe su da azaba, azaba wadda take mai karuwa sama da ta wadda ta wucewa baya a tarihi.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة، فيومئذ وقعت الواقعة.
Ubangiji ce inna lamma tagal ma'u, lalle mu lamma tagal ma'u, lokacin da ruwa ya wuce iyakarsa, hamalnakum, sai muka ɗauke ku fil jariya, a cikin jirgin ruwa. Ana nufin sai muka ɗauki iyayenku ko kakannin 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 ku ɗin nan da suka yi zamani da annabi Nuhu alaihi salam. Hamalnakum, ni'imar da aka yi wa iyaye ni'ima ce da aka yi wa yayansu, tunda ba dan sun tsira din ba, ai da mu ba a same mu ba. Shi yasa sai Allah ya ce hamalnakum, sai muka ɗauke ku fil jariya, a cikin jirgin ruwa. An fahimta ko? Jariya dama yana nufin jirgin ruwa, kamar yadda taga yana nufin ƙetare iyaka. Ai lamma jawaza al-ma'u al-hadda, yayin da ruwa ya ƙetare iyaka shine taga. Hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tazkiratan. Linaj'alaha, damiri na laha, ha din da ke cikin nan gurin yana koma zuwa ga me? Baya koma zuwa ga wancan jariya din, yana koma zuwa ga jinsi na jirgin, dan saboda ita wancan kan yanzu babu ita. Linaj'alaha lakum tazkiratan, sai muka sanya jinsin jirgin ruwa ya zama mai tunatar da ku jirgin ruwan farko da ya tsamar da kakanninku lokacin annabi. Kamata da kun ga jirgin ruwa yanzu sai ku tuna wannan girman ni'imar. Shine linaj'alaha, sai muka mai da jinsin jirgin ruwa ya zanto tazkira, tunatar da ku yake jirgin farko, wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Domin in aka ce wancan jirgin ruwan ne ake nufi da an sa shi ya zanto wa'azi, mutum na so gan shi a cikin Ko da su cikin Larabawan da Qur'ani ya sauka lokacin da rai, mutum nawa sai gaji a cikin su? To amma yanzu jirgin ruwa da yawan nan gurin kowa ya taɓa ganin jirgin ruwa, sawa'un na gida, na gargajiya, ko na menene, na katako, na waye dai, duk wannan dan ya tunatar da kai wancan babbar ni'imar. Wata iya ha udhunun wa'iya, kuma domin kunnuwa da suke kiyaye al'amura su kiyaye wannan din, su haddace a matsayin ni'ima ce ta Allah. Fa idza nufiqa fi suri, yayin da za a yi busa cikin ƙaho, nafkhatun wahida, busa guda ɗaya, wa humilatil ardu, kuma idan aka ɗauki ƙasa, wal jibalu, da duwatsu, fa dukkata, aka nike su, dakkatan wahida, nikewa guda ɗaya, fa yawma idin waqa'at alwaqi'a, to a rannan mai aukuwa ta auku. Idan kun ga waɗannan al'amura, to a rannan kiyama ta faru kenan. Ranan da za a yi busa busa guda ɗaya, a ɗauki ƙasa da duwatsu gaba ɗaya a nike su. Wa yas'alunaka anil jibali fa qul yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha 'iwajan wala amta. An gane ko? Fa yawma idin waqa'at alwaqi'a, a rannan mai aukuwa ta auku. Sai ce
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
Wai shaqqat as-sama'u, a wannan rana sammai za su tsatsage, yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al-mala'ikatu tanzila, wato idan sama ta kece mala'iku su sauko kenan. Fahiya, ita sama, yawma idin, a wannan ranan, wahiya, mai rauni ce, ai da'ifa, sama ba ta da ƙarfi, duk da cewa a yau tana da ƙarfi, amma ranar tashin kiyama ta tagayyar umur kulluha, al'amura gaba ɗaya za su canja, ba yadda aka saba ganin su ba a cikin duniya. Sai sama ta zanto mai rauni, kai ka ce auduga ce gaba ɗaya. Shine fa yawma idin wahiya wal malaku ala arja'iha, sai ga mala'iku a cikin sasannin sama. Wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, wanda ke ɗauke da al'arshin Ubangijinka a wannan ranar thamaniyatun, wato adadi takwas ne na mala'iku, fawqahum, suna ɗauke da al'arshin akan su. Wadanda suka ce samaniya baya nufin ƙididdigar adadin mala'iku takwas, abin da yake nufi sahu sahu har guda takwas, kowane sahu ba wanda ya san adadin mala'ikun da ke ciki sai Allah. Haka waɗansu malaman tafsiri suka faɗa. Yawma idin, a wannan rana ne, tu'raduna, za a bijiro da ku ko mutane, a zo da kowa da kowa. La takhfa minkum khafiya, ba wata rai da za ta kuya a cikin ku da za a neme ta a ce an rasa ta a cikin farfajiyar kiyama, babu ita.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi, amma duk wanda aka ba shi littafin sa a damansa, fa yaqulu, sai ka ji yana faɗa dan murna, ha ummu, ku karɓa ya ko abokanai na ko ƴan uwana ko dangina, ku karɓi littafin nan mana, iqra'u kitabiya, ku karanta littafi na ku ga sakamakon da na samu. Shine lafazin ha ummu yake nufi, wato ismul fi'il ne, ismu fi'il al-amr ne, ana nufin ungo khudu. Wadanda suka ce ba bambanci, in namiji ne ma za ka ce ha ummu, mace ce ha ummu, mufrad, muzakkar, muannas, musanna, jam, dukkanin su ha ummu. Waɗansu malaman lugha kuma suka bambance, suka ce za ka ce ha'a idan namiji ne guda ɗaya, in su biyu ne ha'uma, in mazaje ne da yawa ha'umu, an gane ko? In mace ce guda ɗaya ha'i, in su biyu ne mata ha'uma, In suna da yawa ha'umna, haka ɗin zuma da su gwamnati suka ce lokaci, amma dai Qur'ani ya kawo wannan ha'um muqra'u kitabiya, ku karɓi littafi na ku karanta, saboda murna, saboda farin ciki yake cewa wannan. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya, lalle dama ni na yi zaton zan game da hisabina. Abinda ake nufi da zato a nan yaqini. Lafazin azzannu a wurare da dama cikin Alqur'ani yana zuwa da ma'anar yaqini. Allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim, ay allazina yuqinuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. To haka inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Fa huwa, shi dan aljanna din a wannan rana wanda aka ba littafi a dama, fi ishatin, yana cikin wata rayuwa radiya, yardajiya. Wato radiya ismul fa'il ne, amma abin da ake nufi da shi ismul maf'ul, mardiya. Saboda larabci akan kawo ismul fa'il ana nufin ismul maf'ul, akan kawo ismul maf'ul ana nufin ismul fa'il. Duk wannan sananne da wanda yake bincike kan harshen larabci. Fi jannatin aliya, yana cikin aljanna madaukakiya, qutufuha, ƴaƴan itacen da ke cikin ta, daniya, makusanta da ƙasa ne. Qutuf jam'i ne na alqitfu, sukan ce alqitfu ga dukkan wani ɗan itace da ake tsinkowa don a ci. Qutuf ya zama jam'in sa kenan. Daniya makusanta ne, ta yadda in kana tsaye zaka tsira, in ma ka zauna sai ya sauko kasa yadda zaka ɗauka, in ma kana kwance kuma sai ya ƙara sassautowa kasa yadda zaka tsinka, shine daniya. Za a ce da su kulu washrabu, ku ci daga cikin dangin kayan ni'ima, washrabu kuma ku sha, hani'an bima aslaftum, hani'an don farin ciki, bima aslaftum, game da abin da kuka gabatar fil ayyamil khaliya, a kwanakin da suka riga suka shuɗe can baya. Ashe sai mutum ya yi aiki da can dangane da abin da kuka aiwatar tun wancan lokaci. Sai Allah ce
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه.
Wa amma man utiya kitabahu bi shimali, amma wanda za a baiwa takaddarsa kuwa ko littafin sa a hannun hagu, Allah ya tsare mu. Fa yaqulu, shi kan sai ka je na cewa ya laitani lam uta kitabiya, ina ma a ce ba a bani littafin nan ba, ai da shi gara ma babu. Wa lam adri ma hisabiya, ina ma a ce ma ban san hisabi na ba, kawai ina nan a zanni kawai ba ni da matsayi, idan ya so a mai da ni kasa yadda za a mai da dabbobi su ma su zama kasa, ya laita ni kuntu turaban. Shine wa lam adri, ina ma a ce ma ban san hisabi ya ba, hisabi na ba. Ya laita ha kanat alqadiya, ina ma ta kasance ita ce kurunkus, wato mutuwar duniya da ita ba za a tashi tashi ba, ta kare, kar ma a sake farfado da ni, ina ma haka abu ya zama. Ma agna anni maliya, ayi dukiya ta bata wadatar da ni komai ba. Halaka anni sultaniya, mulki na ya tafi ya bar ni. Yau babu mulki, babu insecurity, babu fadawa, babu yan fadanci wanda suke zuga ni sai kai ta zarfi ta je wace ce. Babu wace ya fito wai ta zarfi, wani ma ya ce ya yake wai ta zaune ba ma ta zarfi. Mutane kuna yaudarar ɗan adam ko ɗan adam yana yaudarar kansa, shi ya san ba a dawoma, inda ana dawoma da shi yanzu bai samu ba. Law damat li ghayrika ma wasalat ilayka, da idan an hau kujerar dawoma ake da kai baka samu ba. Tuni da wani yana nan ya dawwame ya zarce tuni, to amma ba haka ake ba. Shine halaka anni sultaniya, yau mulki na kuma ya tafi ya bar ni. Sai Allah ya ce
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Sai Ubangiji ce khuduhu, ya ce da mala'iku ku kama shi, fa ghulluhu, ku sa masa kukumi. Domin abin da ake nufi da al-ghal wa al-ghillu kukumi kenan, madauri da za a kama hannun mutum a daure shi a wuya.
An gane ko? Shi ne aghlala. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahun. Wato shine aghlal kenan. Fa ghulluhu, ku sa masa hukumi, ma'ana madaurin da za ku tattara hannayensa guda biyu ku hada a wuya a daure, sannan kafarsa kuma a kamo a hada da goshinsa a daure. Yu'rafu al-mujrimuna bi simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. To shine za a ce kuzuhu fa gullu. Thumma al-jahima, sannan cikin wuta wadda take mai ƙonuwa, salluhu, ku shigar da shi, adkhiluhu. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an, sannan kuma cikin sarƙa wadda take zar'uha fadinta 70 zira'an, tsawon zira'i 70. Tsawon zira'i 70 nawa naka ko na mala'ika Jibrilu? Ya ko da zira'i 70 ɗinka ne aka ce sarƙar da ta yi zira'i 70 naka za a kama ka ɗaure ka ciki ko wahala. To waɗansu malaman tafsiri suka ce zira'i 70 na madaidaici daga cikin ɗan adam wanda ba dogo ba ba gajere ba, tsaka tsakiya za a auna zira'i 70. Waɗansu suka ce a yawa ɗan adam kuma ake magana sa a wannan ranar zira'i 70 ɗin mala'ika, ko ai za a ji jiki ka. Faslukuhu, ku shigar da shi cikin sarƙar. Kamar wani ya tambaya saboda ni Allah ce innahu kana la yu'minu billahi al-azim, saboda ya kasance baya imani da Allah mai girma. Duk abin da aka ce masa Allah ce bai yarda da shi ba. Wala yahuddu ala ta'amil
لا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون.
Bayan baya yin imani da Allah, sannan wala yahuddu, baya kwaɗaitar da kansa ko wani ala ta'amil miskin, bisa ga ciyar da miskini. Miskinai talakawa da suke cikin halin kakanuka yi baya tallafa musu, baya yi kuma baya sa wani yayi. An gane ku? Fa laysa lahu al-yawma hahuna hamim, a yau kam baya da wani mai bashi tsaro hahuna a nan, inji Allah. Kiyama kenan. Laysa lahu hamimun hahuna al-yawm, a yau kan babu wanda zai bashi wani kariya, ba wanda zai bashi tsaro. Wala ta'amun, babu wani abinci illa min islin, sai daga gislin. Suka ce menene gislin? Gislin ala wazni fi'lin, daga al-ghasl, ay ma yanghasilu min ajsadi ashabi jahannam, abin da yake fita daga cikin jikin ɗan jahannama na datti, yawu, majina, saleba, ruwa na kurjin su, gyamban su, shine gislin, shine abincin wani daga cikin masu irin wannan aiki. La ya'kuluhu, ba mai cin irin wannan illa al-qati'una, sai waɗanda suke masu kuskure da ganganci. Akan ce al-qati a larabce ana nufin wanda ya aikata barna ya san barna ce, amma akan ce al-mukhti'u wanda ya aikata ba da niyya ba, shine al-mukhti'u. Ina fata an fahimta. Shine laysa lahu al-yawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghuslin la ya'kulu illa al-qati. Abin da za ku lura anan, aka hada imani da ciyar da miskini a cikin aya da wannan ko wani mai cikin alqur'ani. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fa zalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'am al-miskin. Kaga ta'am al-miskin bayan yukazzibu bid-din, addin kuma shine ranar sakamako. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku min al-musallin wa lam naku nut'imu al-miskin wa kunna naqudu ma al-qa'idin wa kunna nukazzibu bi yawm ad-din. Nan ma ƙarfi tashin kiyama an hana shi da rowa a lokaci guda aka hada shi a cikin aya ɗaya. Rashin ciyar da miskini sai a hada shi da rashin imani, sai a hada shi da kafirci a aya ɗaya, dan a nuna lalle talakawa suna da girman haƙƙi a kai da dukkan wanda yake da hali. Ga talakawa a ƙarƙashin ka masu maka aiki ne, a wane ne su, wallahi suna da girman haƙƙi a kai. Sai ka samu cewa wani ga talakawa a ƙarƙashin sa yana da dukiya, amma ko da matarka ta haihu ragon suna sai dai a ce to bari a baka bashi a zame a albashinka a hankali. Wannan irin rashin tausayi da rashin imani ne wannan. Wani irin rashin tausayi ne wannan? Baya taimakawa. Wani na tare da kai tun yana yaro har ya tsufa, wani tun baya da furfura har ya furfura, wani tun bai taɓa haihuwa ba tun yana saurayi har ya hayayyafa yana tare da kai, amma babu tausayi, babu jin kai. To wannan abu ne mai girma da ya kamata ɗan uwa musulmi mu lura da shi, Mu kuma ga ya za mu cire kanmu daga cikin sa. Ina ganin saboda yadda lokaci ya sai mu dakata nan gurin. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum.